Miliyar ko biliyan 5,200 na sefa ne Firaminista mai mukamin ministan kuɗi Lamine Zeine ya bayyana cewa shuɗaɗɗiyar gwamnatin ta ci a matsayin bashi, galibi daga waje. Wani ɗan rajin kare hakkin ɗan Adam, Abdu Idi na ƙungiyar FSAN, ya ce bai mamakin jin wannan labari ba.
A Bankin Duniya da Asusu Lamani na Duniya suna jan hankalin Nijar bisa ɗaukan bashi. Kenan hakika wannan mu ba mamaki, mun san da haka nan ne. Duk ƙasashen hakika na duniya suna ɗaukan bashi, amma bashin da suke ɗauka dan a yi aiki wanda za a ga abin shekara 20, shekara 30, shekara 50. Ba a ɗaukan bashi da sunan ƙasa a yi wasoso. Man mai yawa su shine suka yi wa'anga gwamnatocin da suka shure shekara 12 da wani abu.
Firaministan ya tunatar da cewa miliyar 300 na sefa kacal ne ake bin Nijar a shekarar 2010, wato a washe garin juyin mulkin da soja suka yi wa gwamnatin tazarce. Sai dai wani tsohon dan majalisar dokokin ƙasa, Abdulmuni Gusman, na danganta al'amarin da sauyin da aka samu a fannin tattalin arzikin Nijar daga wancan zamani kawo yau.
A matsayin shi na ɗan banki na ƙasa da ƙasa, mai girma Firayim Minista ya fi kowa sani shi da cewa al'amuran tattalin arzikin Nijar abubuwa ne wanda suka motsa sosai, sun yi hoɓɓasa. Don haka ba a kwatanta bashi Nijar da a lokacin shekara 13 da suka wuce da yau, ba su kwatantuwa, don saboda al'amura da kuma ayyuka na masu haɓaka tattalin arziki tsakanin wannan lokacin da yanzu sun ƙaru sosai. Kuma abubuwa ga sunan kowa dai ya gani da idanun shi ba. Akwai aiki wanda shahi shi da hanyoyi da kafa kamfanoni da gina makarantu da sauran ma'aikatu na tattalin arziki da tattalin lafiya da sauransu.
Da yake amsa tambaya kan batun shirin gurfanar da mutanen da ake zargi da tafkata asa, Lamine Zeine ya ce za su damƙa komai a hannun mashara'anta domin ta yi bincike. To amma wani matashin ɗan siyasa, Shaibu Muhammad, na cewa ba su da fargaba akan wannan kuduri.
Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ba ɓarawo ba ne, ba maci amana ba ne. Kan mutanen Bazoum su faɗi mushi, 'yan adawa sun sha faɗi mushi haka. Ɓarawo ne ya kama mai kaya kuma ya ce zai mushi bincike. To wannan mai hankali ya za a yi fassara wannan abu? Su za su bincike na shekarun da aka yi biyu da rabi na shugaba Bazoum. To su in ba su mana bincike ba, mu za mu musu bincike na wata ɗaya da rabin da suka yi. Kar a tahi allura ta tono galma.
A dangane da makomar tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasa Hama Amadu, wanne daga kurkukun da yake tsare ya tafi ƙetare a shekarar 2021 don neman magani, Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce suna marhaban da duk wani ɗan Nijar ɗin da ke fatan ba da gudunmuwa a lamuran da suka shafi tafiyar ƙasa.